Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da zuwa tashar Fatima S. Rabi'u Novel TV. Sai ku kasance tare da ni domin karanta muku wannan labari mai suna Soyayyar Yusuf da Fadila. Da fatan za ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan littafin ya ƙunsa. Labarin gajeren labari ne, sai ku kasance tare da ni. Babi na farko, mafarin labarin. Sanyin iskar damina ake kaɗawa mai cike da lullumi da ban sha'awa. Misalin ƙarfe 2 na yamma ne, amma sai ka ɗauka irin hudowar asubahin nan ne ko kuma gab da magariba, saboda yadda garin ya yi sanyi da duhu ga iska mai shiga jiki. Sakamakon hadarin da aka haɗa ruwa zai iya sauka a kowane irin lokaci. Tuƙi yake cikin kwanciyar hankali da nishaɗi domin daga Katsina ya dawo cikin garin Kaduna. Duk da tafiyar ya sha, amma fuskar nan cike take da annuri, wataƙil ko don an dawo gida ne, dangi masu daɗi, musamman idan kana da uwa a raye. Har ya doshi hanyar komawa gida, sai kuma ya fasa ya nufi gidan abokinsa domin sun daɗe ba su haɗu ba sai ta waya saboda tafiyar nan da ya zuwa Katsina. A ƙofar gida ya kira wayarsa, fitowa ya cikin kwalliya kamar mai shirin fita. "Abokina, halan fita za ka yi?" Yusuf ya tambayi abokin nasa mai suna Kasim bayan shigowarsa motar. "I, za ni dinner ne, sai Allah ya kawo ka, bikin wata 'yar uwata ake," Yusuf ya ce cikin hadari irin wannan za ka dinner? "Dinner ce ta gida, dole ne shi ya sa za ni," cewar Kasim. "Ayya, to ba damuwa, bari na sauke ka a hanya sai na wuce," Yusuf ya faɗa yana ƙoƙarin tada motar. Sai da suka hau titi Kasim ya ce, "Yusuf, amma wasa kake, ai dole ma mu shiga wajen dinner nan da kai." Yusuf bai ce komi ba, kai tsaye ya shiga gidan wani mai da ke hanya ya cika tankin motarsa da mai, sannan suka doshi wajen dinner da ke kusa da masallacin Almanar da ke Kaduna. Masha Allah, amarya Sa'adatu Aliyu Yola ta yi kyau domin ƙanwa ce take a gurin Kasim abokin Yusuf. Suna zaune a kan tebura suna shan Coca-Cola, idanuwan Yusuf suka sauka akan wata baiwar Allah kyakkyawa son kowa. Tuni ya ji zuciyarsa ta buga, zuba mata idanu ya yi don alama tana cikin dangin amaryar ne. Kasa jurewa Yusuf ya yi domin sosai yarinyar ta tafi da imaninsa. A natse ya tashi ya fara tafiya cikin nutsuwa da kamala. Dan Yusuf ba dai kwarjini ba, sallama ya fara mata. A hankali ta ɗago idanuwanta, sai da Yusuf ya ji wani shock. Da sauri ya daidaita natsuwarsa. "'Yan mata, barka da yamma," ya faɗa cikin sanyin murya. "Barka," ta faɗa cike da natsuwa da jan aji. "Da farko dai sunana Yusuf, maganar gaskiya kin mini kallo ɗaya na ji kin shiga zuciyata. Ina ƙaunar ki, fata na ki zama uwar 'ya'yana." Yusuf baƙi ne, amma ba sosai ba, yana da ɗan tsayi amma ba can ba. Akwai idanuwa ga hanci, bakinsa madaidaici mai jerin zubin haƙora kyawawa. Ba laifi Yusuf kyakkyawa ne, kuma kallo ɗaya zaka masa ka san yana da kirki da iya mu'amala da mutane. A minti 5 ta ƙare masa kallo yayin da ta furta, "Ni kuma suna na Fadila." "Masha Allah, suna mai daɗi," Yusuf ya furta yana sake kallon Fadilar wacce sai dai mu ce masha Allah don tana da kyau ba laifi. Fara ce siririya amma ba can ba, tana da idanuwa ga hanci tubarkalla. Leɓɓanta kyawawa da madaidaicin bakinta. Gaskiya Fadila ta tara dukkan wani abu da Yusuf ke so a jikin ƴa mace. Lokaci ƙanƙani har mun ɗan saba, a lokacin na tambayi lambar wayarta ta bani. Bayan an tashi daga dinner hadari ya ƙara haɗuwa har an fara yayyafi, hakan ya sa Yusuf kiranta a waya. "Fadila, idan ba za ki damu ba ki zo na rage muku hanya." Cikin muryarta mai sanyi ta ce, "A'a, ka yi haƙuri har kar na takura ka." "Kar ki damu Fadila, babu takura a nan. Ki ce su fito, na ga kamar har da su anty, sai na kai ku gida." "To mun gode," ta faɗa sannan suka fito na kai su gida. Anty sai godiya take masa domin zuwa lokacin tuni aka tsuge da ruwa. Cikin ƙanƙanin lokaci soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Yusuf da Fadila. Hakan ne ma ya sa kai tsaye Yusuf ya je Malumfashi da ke jihar Katsina ya nemi izini a gurin magabatanta, kuma suka yadda suka amince da soyayyarsu. Nan fa suka ci gaba da soyayya ba kama hannun yaro. Sosai Yusuf ya yi farin jini a cikin dangin Fadila, ƙannenta maza da mata kowa Yayi Yusuf. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya sosai, shaƙuwarsu ke ƙara wanzuwa har ta kai lokacin da aka ce Yusuf ya turo magabatan shi. Ba musu ya doshi hanyar Katsina domin da gaske yake auren Fadila yake so ya yi. Daman shi a Kaduna karatu yake, asalinsa ɗan jihar Katsina ne. Kamar yadda ita ma Fadila a Malumfashi aka haife ta, tana zaune a gaban antinta. Ya faɗa wa iyayensa kuma suka yi na'am da batun. Aka sa wa abin albarka.